Ko hadisin mu na yau, hadisin Uqba ibn Amir. Uqba ibn Amir yake cewa ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kama hannu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Uqba yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akhbirni bi fawadilil a'mal. Ya Rasulullah, ka gaya mun mafifitan ayyuka. Ka gaya mun mafifitan ayyuka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓo wa'insu ɗabi'u wanda ba kowa Allah yake bawa ba. Sai ce, ya Uqba, sil man qata'ak wa'ti man haramak wa'fu amman zalamak. Kaji a karance suna da sauƙi, amma a aikace sai wanda Allah ya zaɓa. Ya Uqba, sil man qata'ak, duk wanda ya yanke maka to kai ƙoƙari ka sadar mai. Ta a nan fa ake yin ta, ba wai karantawan ba, aikin. Sil man qata'ak. Yanzu ko da waya ne mutum baya kiran ka, yace to ni ma ba zan kira shi ba. Ya yi shekara nawa bai kira ni ba, ni ma ba zan kira shi ba. Ya baya zuwa guri na, ni ma ba zan je gurin shi ba. To kaga wannan ba haka ake ba. Sil man qata'ak, ka sadar da wanda ya yanke maka. Wasiya ta biyu, wa'ati man haramak, wanda ya ce ba zai baka ba, kai kana da shi, ɗauka ka bashi. Abu na uku, wa'fu amman zalamak, sannan kuma kai afuwa ga wanda ya zalunce ka. Kaga wannan ɗabi'u guda uku sai wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya so shi da rahma. Silman qata'ak, daman ka saba sadar ma wanda ya sadar maka, amma yanzu wanda ya yanke maka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka sadar mai. Wanda ya ce ba zai baka ba ne, kai kana da shi, ɗauka ka bashi. Sannan kuma har yanzu wanda ya zalunce ka ne, ba za ka ce cap in yafe mai, ai ban yafe ba duniya da lahira. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'fu amman zalamak, wanda ya zalunce ka ka mai afuwa. Wannan fa ita ce ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wannan su ne ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka duba, wa'fu amman zalamak, Annabi sallallahu alaihi wasallam daman shi yana janibin afuwa ne, duk abin da aka mai janibin afuwa. Ba ma sai an ce ya Rasulullah kaman afuwa ko kai haƙuri ba, a kawai shi ya riga ya yi, tunda wasiyar Allah ce khudhil afwa, shikenan an gama. Da wannan sahabban manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam akan wannan turba suke. Ga Umar ibn al-Khattab, lokacin da Uyayna ibn Hisn ya gaggasa mai maganganu, to amma Umar ran shi ya ɓaci, ya so ya ladabtar da shi. Al-Hurr ibn Qais ya ce, ya amiral mu'minin, Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Ibn Abbas yana gurin ya ce, wallahi ma jawazaha Umaru hina talaha alai. Wallahi Umar bai wuce wannan aya ba lokacin da aka karanta mai ita. Kawai an ce khudhil afwa, khalas. Kaga ba ce ya Umar khudhil afwa ba, an ce Annabi sallallahu khudhil afwa. To abinda aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni shine aka mana umarni. Da wannan atake Umar duk da cewa fushin shi yayi sama, atake koma ƙasa. To lalle muna da buƙata mu ƴan uwa mu kasance mu ɗauki wa'annan wasiyoyi. Ya Uqba, silman qata'ak wa'ati man haramak wa'fu amman zalamak. Hadithin rawahu Ahmad. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhirah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.